الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Bayan haka, assistant controller na wannan rukunin ɓangare na wannan gida mai albarka, manya-manyan baƙi, ɗan uwana maza da mata, ɗalibai masu sauka, ina fara mana da sallama ta addinin Musulunci: assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dukan yabo da kirari da jinjina su tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki, mai kowa mai komai, wanda cikin huwacewarsa da ni'imarsa ya nufi haɗuwarmu a wannan safiya domin shaida wannan muhimmin taro, kuma abin farin ciki ba wai kaɗai ga waɗanda suka yi wannan sauka ba, ba kaɗai ga makusantansu ba, abin farin ciki ne ga dukkanin wani musulmi. Sannan kuma in zan yi son kai zan ce to abin farin ciki ne ga mu mata, ganin irin yadda har kullum 'yan uwa mata suke ƙara jajircewa, suke ƙara zage dantse akan abin da ya shafi neman ilimin addini domin gyaran addini da rayuwa baki ɗaya. Alal haƙiƙa wannan abu ne abin a jinjina muku, abin a taya ku murna, abin a taya ku farin ciki, domin ni'imar Allah Maɗaukakin Sarki ce da huwacewarsa ya nufi kasancewar ku cikin ƙalilan wanda suke dace da irin wannan alkhairi. Na tabbatar a hankalce in muka auna za mu gani ba kowace mace ce ta damu da karatu ba. In muka auna za mu gani ba kowace wadda ta damu da karatu ba ne ba kuma ta damu da karatun addini. In muka auna muka gani ba kowace ba ce wadda ta damu da karatun addini take kuma iya sadaukar da lokacinta da damarta da lafiyarta domin ta yi wannan karatun. In muka yi nazari za mu gani ba kowace ba ce wadda ko ta damu take iya dagewa ta ci gaba lokacin da duk ta sa kafa a wannan sabgar ta ga ta kai ga abin da take so da kai. A cikin ku na tabbatar akwai wadda kun fara da su amma ba ku gama yanzu da su ba. A cikin ku akwai wadda tabbas wata rana za ta ji rauni, kai na gaji, harka ta gida da iyali da duk mun san me yake ƙunshi a cikinta. Wata wannan sai ta ɗiye mata kafa ta fasa. Amma kuma waɗanda suka kawo wannan bigira yanzu na tabbatar sun yi fama da ƙalubale da matsaloli har suka kawo zuwa ga wannan gaba. Da haka wannan abu ne da lallai kun cancanci a yi muku jinjina a kan shi, kuma kun cancanci a ƙara muku ƙwarin gwiwa a kan shi, kuma a yi muku dukkanin fatan alkhairi, kuma a ƙara ƙarfafa muku gwiwa a kan cewa wannan hanya da kuka ɗauko hanya ce wadda za ta kai ku zuwa ga riskar ɗa mai ido. A don haka wannan ɗauke ta kawai fa, ɗauke ta, ba ma zan yi ba ma da amfani ta. A don haka a daidai wannan takaitaccen lokaci da nake da shi, tsokacin da zan yi mana bisa maudu'in da aka ambata, zan ce wani abu akan shi shine, na farko ku sani cewa Allah Maɗaukakin Sarki da ya halicci ɗan adam ya sanya shi ya zamanto ɓangare guda biyu, mace da namiji, kuma kowanne akwai rawa da gudunmawar da zai taka a cikin rayuwa, a cikin al'umma, a cikin iyali domin inganta wannan iyali ɗin. Muhimmancin rawar da mace za ta taka bai gaza wa rawar da namiji zai taka ba. Ta wata fuskokin ma za mu iya cewa muhimmancin rawar da mace za ta taka yakan iya fin na namiji, saboda irin tasirin da take da shi da irin saboda irin sauti. Saboda irin tasirin da mace take da shi a gurin shi karan kansa mijin, kafin ma a zo maganar 'ya'yan da za a haifa.
Mace takan iya zamantowa makamashin alkhairi a gurin miji in aka samu nagartacciya wadda ta san kanta ta kuma san addini daidai gwargwado. Namiji yakan iya samun seti, yakan iya samun ƙwarin gwiwa, yakan iya samun tagomashi na alkhairai gwargwadon yadda Allah ya haɗa shi da macen ƙwarai, gwargwadon yadda wannan mace ta taka rawarta na kasancewa abokiyar rayuwa gare shi kuma abokiyar neman aljanna. Ta yi amfani da dukkanin damar da Allah Maɗaukakin Sarki ya ba ta gurin zamantowa miji abokiyar neman aljanna ta hanyar ƙarfafa shi da ɗora shi akan shawarwari na ƙwarai. Duk wadda take da duhun kai akan addini ba za ta iya ba da gudunmuwar da ake buƙata ta ba ba. Rayuwa tana cike da misalai daban-daban tun daga rayuwar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam har zuwa yanzu na irin tasirin da mata suke da shi akan mazajen su na alkhairi da na san wannan alkhairi ya kan riska al'umma. Lokaci ba zai bani dama mu buga misalai ba, amma har kullum nakan ce Nana Khadija radiyallahu anha ta ishe mu misali na irin rawar da mace za ta taka akan mijinta akan cimma manufofi na alkhairi. Nana Aisha radiyallahu anha ta ishe mu abun buga misali gurin irin yadda mace takan iya zamantowa silar alkhairi a gurin mijinta, takan iya zamanto mai ƙarfafa sa akan alkhairi. Bangare na biyu shine ɓangaren da mace za ta ba da gudunmawa akan abin da ya shafi tarbiyyar iyali, tarbiyyar 'ya'ya da Allah Maɗaukakin Sarki ya ba mu amana a kansu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana cikin hadisi ingantacce, dukkanin ku masu kiwo ne kuma za a tambaye ku akan wannan abin kiwo. Ya ce mace mai kiwo ce a gidan mijinta kuma za a tambaye ta akan wannan abin kiwo da aka bata. Bayan da zai yiwu ko daidai da awaki za ki zube a cikin gida ko kaji ki kiwon su lafiya lau ki samu nasara a ciki ba tare da kin nemi ilimin wannan kiwon ba. Da haka ashe mace ta yi karatu na addini, ta yi karatu na tarbiyya, ta yi karatu na sanin makamar zamantakewar aure da gudanar da ita, dole ne ya zamanto an samu wannan a tare da ita domin samun ɗa mai ido da ake cewa a Hausance. Don haka waɗannan irin islamiyyu da irin waɗannan damammaki suke da matuƙar muhimmanci a cikin al'umma, saboda da su ne mata za su yi su fita daga duhun jahilci da gargajiya da rashin fahimta da sababbin al'adu da bakin al'adu da suke shigowa cikin al'umma, domin su yi riko da makami da garkuwa da rigakafi, wato shine ilimi na addinin Musulunci. Shi yasa muhimmancin da ilimin mace yake da shi, Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ware rana ta musamman wanda yake haɗuwa da mata yake koyar da su a kan abin da ya shafi addinin su da rayuwarsu. Manzo Allah bai ce ku taƙaitu da iya abin da kuka sani ku zauna a gida ba, bai ce mace ba ta da damar da za ta yi ilimi a cikin addini ba, bai ce a'a ku koma iya mazajen ku in suka samu ya isa ba, a'a, sai ware musu rana ta musamman yake zaunawa tare da su ya sanar da su batutuwan da suka shafe su na addini da rayuwa, su yi mai tambayoyi da fatawoyi akan abin da suke da duhu akan shi domin ya yaye musu ya fuskantar da su. Wannan sai ba mu ƙwarin gwiwa na cewa ashe addinin Musulunci ya ba da dama mace ta je ta yi karatu matuƙar za ta cika dokoki da ƙa'idojin da addinin Musulunci ya tabbatar. Manzo Allah ya ba mu misali a gidansa, ya nemo mace mai koya karatu ya ce ta zo ta koya ma wa matarsa Hafsa radiyallahu anha, wadda Ashifa binta Abdullah, ya ce ki zo ki koya ma wa Hafsa karatu da rubutu. Nana Hafsa ba ta da 'ya'ya, amma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ta yi karatu saboda sanin tasiri da alkhairin da ilimin mace yake da shi kafin ma ka ce a rayuwar ɗan adam musulmi baki ɗaya. Da haka waɗannan mata da suka yi wannan abu da ma mu da muke zaune ga baki ɗaya a nan, mu sani cewa akwai nauyi a kanmu na ƙoƙarin wayar da kanmu akan abin da ya shafi addini, sanin menene abin da Allah Maɗaukakin Sarki ya shar'anta na shari'arsa domin mu bi mu zauna lafiya, mu bi mu amfanar, mu bi a samu gajiyar wannan abun, sannan mu bi mu samar da tasiri a cikin al'umma gurin gyaruwarta da samun ci gabanta da nagartarta. Wannan ilimi kuma mafi alkhairin shi, mafi darajar shi shine Alƙur'ani, domin daga shi ne duk wata maɓuɓɓuga ta alkhairi take farawa, daga shi ne duk wata albarka take farawa, daga shi ne duk wani abu da ake so za a yi riko da shi a matsayin shiriya da haske a rayuwa yake farawa. Allah Maɗaukakin Sarki ya ce a cikin Alƙur'ani mai girma: "Kitabun anzalnahu ilayka mubarakun liyadabbaru ayatihi wa liyatadhakkara ulul albab." Allah Maɗaukakin Sarki ya saukar da Alƙur'ani, littafi wanda yake mai albarka.
Haka in kina neman albarka a cikin rayuwarki ta kowace fuska, ki riko da Alƙur'ani. Da Alƙur'ani ne za ki samu shiriya, zalikal kitabu la raiba fihi hudan lil muttaqin. Da Alƙur'ani ne za ki samu haske a cikin rayuwarki, wa anzalna alayka alkitaba tibyanan likulli shay'in wa hudan wa rahma. Da shi ne za ki samu jin kai, da shi ne za ki samu tausayi, da shi ne za ki samu haske, da shi ne za ki samu duk wani abu da kike so ki samu da ɗan adam ki farin ciki da rayuwar shi ta kasance akan wannan gwadabi. To amma fa mu sani, ba wai kaɗai in riƙe Ƙur'ani a hannuna ko in aje shi akan kanta a cikin gidana ya zama mun abin ado ba, ko in yi sauka in je in rataye allo a ɗaki na shi ne kaɗai zai gadar mun da wannan albarka ba. Alƙur'ani yana buƙatar aiki tuƙuru, yana buƙatar ki sanya shi a cikin rayuwarki da komi naki, sannan shi ma zai baki abin da ya ƙunsa na albarka. Da haka a matsayin ku na masu sauka, kun hau wani layi ne yanzu na ɗaukar hanyar da za ta riskar da ku zuwa ga abin da zai tabbatar muku da wannan alkhairi. Karanta Alƙur'ani yana daga cikin abin da yake gadarwa da mutum alkhairi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: khairukum man ta'allama alqur'ana wa 'allama. Mafi alkhairin ku shine wanda ya karanta Alqur'ani, ya koye shi kuma ya koyar da shi. Yanzu kuna matakin koyo ta wata fuska, kuma kuna matakin koyarwa ta wata fuska. Kun koyi gwargwadon abin da kuka samu, amma ba ku ƙure ba, kun fara ne daga farkon zance. Yanzu ku ɗauki hanyar miƙawa, sannan abin da kuka iya kuma ku sanar da 'ya'yayenku, ku sanar da mazajenku, ku sanar da maƙotanku, domin ku samu wannan alkhairi. Alƙur'ani yana zamantowa ga ma'abocinsa wanda ya riƙe shi ya bashi kariya ta musamman, kariya ta abin da zai iya cutar da shi na zahiri, da kuma kariya na abin da zai iya zamantowa cuta ne ta batini. Cuta ta batini da za ta taɓa zuciya, sha'awar-sha'awai na ɗan adam wanda suka iya kai shi zuwa ga samu waraka akan abin da yake na damuwar zuci, domin Allah Maɗaukakin Sarki ya ce mishi shifa ne, waraka ne. Sannan waraka ne akan abin da yake na zahiri, cututtuka da za a iya samun su waɗanda an sha gani. Ba za mu iya ƙidaice misalai da suke tabbatar da cewa Alƙur'ani yana zamantowa sila na waraka akan rashin lafiya da akan iya ganin mutum ta kwantar da shi, shi ne da zai bayyana a zahiri, amma a yi riko da Alƙur'ani kuma a samu waraka ba. Alƙur'anin nan da shi ne idan kuka yi riko da shi za ku samu aminci na zuciya, nutsuwa ta zuciya, kwanciyar hankali. Allah Maɗaukakin Sarki ya ce: alladhina amanu wa tatma'innu qulubuhum bi dhikrillah, ala bi dhikrillah tatma'innul qulub. Lallai da ambatan Allah ne kadai zukata suke samun nutsuwa, da ambatan Allah ne kadai zukata suke samun aminci da kwanciyar hankali. Duk abin da ya dame ki, ki tattare shi ki kai shi fadar Alƙur'ani, zaki samu nutsuwa. Duk irin kuncin da kike ciki, kika yi riko da Alƙur'ani, zaki samu nutsuwa. Alƙur'ani yana zamanto miki kariya daga sharrin shedanu da aljanu da shedanun mutane ma. Mu'awwidhatan da suratul Ikhlas kadai sun ishe ki waraka, sun ishe ki kariya akan abin da zai iya cuta miki. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana irin wasu ayoyi na musamman ko wasu surori na musamman don aka yi riko da su suke ba ma wa dan adam kariya. Karanta suratul Baqara, manzo Allah ya ce a duk gidan da ake karanta suratul Baqara, shedanu da aljanu ba su da tasiri a cikin wannan gidan. Wanda ya karanta ƙarshen ayatu suratul Baqara, ma'ana amana rasul ma unzila ilayhi, da daddare, manzo Allah ya ce sun isar mishi. Wanda ya karanta kaza, gashi nan misalai daban-daban da ingantattun hadisai suka tabbatar wanda Alqur'ani ke zamantowa ma abocin sa kariya. Da haka mu yi riko da wannan domin samu kariya daga fitintunu na zamani, kariya daga sharrin mutum da aljan a irin yanayin rayuwar nan da muke ciki mai wahalar gaske, wanda tsoron Allah ya yi wa mutane karanci a cikin rayuwa. Nan da nan abin da za a cuta ba yi da wahala, in kika riko da Alƙur'ani sai Allah Maɗaukakin Sarki ya baki kariya. Da haka abin da nake so in ce da ku a matsayinku na wannan ni'ima da Allah Maɗaukakin Sarki ya muku, sannan kuma a matsayinku na mataye na aure da Allah Maɗaukakin Sarki ya zaɓo ku cikin dubbai, ya azurta ku da wannan falala ta musamman na kasantuwar ku ɗalibai na Alƙur'ani, kasantuwar ku wanda kuka ɗosana daga alkhairin Alƙur'ani, to ku sani cewa ni'ima ce Allah Maɗaukakin Sarki ya muku, kuma wallahi sai ya tambaye ku akan wannan ni'ima. Thumma latus'alunna yawma idin 'anil na'im. Ranar gobe kiyama duk wani abu da Allah Maɗaukakin Sarki ya azurta bawansa da shi na ni'ima, to tabbas Allah Maɗaukakin Sarki zai tambaye shi me kai da wannan ni'imar. Bakin nan da ki iya haɗawa yanzu kike karantawa, Muryar nan da Allah ya baki kike rerawa, me kika yi da shi? Shin kin haddace Alƙur'ani ko kin yi sauka dai ki ce ni saukakkiya ce, dan ki rataye allo a ɗakin ki kowa ya san kin yi sauka, dan ki walimar sauka ki ɗora a status mutane a ce wance ta yi sauka, ko kuma kin yi ne domin ki nemi yardar Allah Maɗaukakin Sarki? Kin yi ne domin ki ga amfani da tagomashin da yake cikin Alƙur'ani a cikin rayuwarki? Da haka ku sani aiki ne ja a kanku, ba kuma fara ba ballantana ku gama. Ba ku fara ba ta fuskar cewa Alƙur'ani iliminsa mai faɗi ne. Yanzu Allah ya taimake ku, za ku karanta shi tartartar lafiya lau, za ku haɗa baƙinsa, kun san hukunce hukuncensa. Ga wadda Allah Maɗaukakin Sarki ya ba dama, kar ta ɗauka shi kenan ta tiƙe. Za ta iya juyowa yanzu ta zo ta ce to ina so in haddace wani ɓangare na Alƙur'ani, ko ina ma da buri babba na in haddace Alƙur'ani ɗin baki ɗaya, sai ta sake sabon lada ta zuba. Kar ki tsaya a nan. In kina karanta Alƙur'ani, romo da daɗi na Alƙur'ani yana ƙara tabbata lokacin da kike iya fuskantar mai ayoyin suka kunsa na saƙo. Da haka ya zamanto kin samo wa kanki wani tsari na musamman gwargwadon matakin ilimin da kike da shi, ba tare da kin yi ɗage kin wuce abin da ba za ki iya ɗauka ba, na sanin menene ayoyin nan suka kunsa. Wallahi rayuwa yanzu ta ilimi ta zo mana da sauƙi, amma kuma shagala ce ta yi mana yawa. Malamai sun gama mana aiki. Tafsirin Alƙur'ani gashi nan a kasasuwa, malamai da suka yi sauka a ƙasar Hausa na Alƙur'ani suka sauke shi daga Fatiha zuwa minal jinnati wan nasu ba za su kirgu ba. Gashi nan a ɗan wayoyin mu za mu ɗora, shirme da shiriri ta ma suna cinye mana faɗin wayar mu, ballantana abin da zai zamo alkhairi. Ki samu tafsirin wani malami wanda yake na sunna, wanda yake isar da saƙon da Alƙur'ani ya zo da shi cikin yare mai sauƙi da zaki fuskanta, ki mai da shi abokin hirarki lokacin da duk kike kai kawanki a cikin gida, yara sun tafi gida, kina ayyuka, makaranta afwan, zaki iya kunnawa kina aiki kina saurara, kina aiki kina riska. Da haka sai kin samu tarin fahimta ta Alƙur'ani mai yawa. Kuma ki samo wa da kanki tsari na karantawa din ma, ta yanda zaki ɗauki Alƙur'ani wanda yake na Hausa, ta iya yiwuwa bugun Sheikh Marigayi Mahmud Gumi, Allah ya masa rahama, ta iya yiwuwa bugun Dr. Muhammad Sani Rijiyar Lemo da sauran tafsirai wanda aka yi da Hausa da zaki iya samu ki zauna ki karanta domin ki fahimci me Alkur'ani yake cewa. In kina karanta ayoyin, ma'anar ta dinga sauka a cikin zuciyarki, saƙon yana taɓa ki domin ki gane menene abin da Allah Maɗaukakin Sarki yake nufi a nan, kuma ya zaki ki sanya wannan a cikin rayuwarki domin ki amfana. Wannan shine matakin da nake muku wasici a kan shi a matsayinku na waɗanda kuka riski wannan gaba na abin da ya shafi sauka ta Alkur'ani mai girma, domin ya zamanto idan kuka hau wannan gwadabe ɗin, to muna sa ran cewa nan da wani lokaci, nan da wasu shekaru, nan da wani bigire da za a iya kaiwa, zai iya zamantowa waɗannan mata da suka yi sauka a wannan makaranta za su iya zamantowa mata ne wanda nan gaba za a zo a ce an buɗe ajujuwa an ba su suma suna karantarwa. Mata ne wanda a 'ya'yansu, a tarbiyyar 'ya'yansu ma za mu ga Alƙur'ani yana magana, za mu ga cewa lallai wannan gida akwai alkhairi. Mata ne wanda idan wasu mazajen suka ji labarin irin su wance da wance da mazansu suka ba su dama, suka ba su ƙwarin gwiwa, suka yarje musu suka yi karatu na addini, mazajensu sun ji daɗin zamantakewa da su, al'umma ta ji daɗin zamantakewa da su, maƙotansu da 'yan uwa da dangi sun ji daɗin zamantakewa da su, sai ki zamanto dalili da sila da shi ma wani namijin zai ce eh, lallai wannan sabga akwai alkhairi a ciki, ni ma barin bar iyali na ta yi, domin an ga nagarta a cikin aikinki, an ga nagarta a cikin mu'amalarki. Babu abin da zaki ki sauke wa Alƙur'ani haƙƙinsa kamar ki sanya shi a cikin ayyukanki. Zan rufe mana da hadisin Nana Aisha radiyallahu anha da ake tambayar ta, Nana Aisha, menene halin manzan Allah, menene ɗabi'ar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam? Sai ta ce kana khuluquhul Qur'an. Ɗabi'a da hali na manzan Allah sallallahu alaihi wasallam shine Alƙur'ani. Ma'ana duk abin da Alƙur'ani ya zo da shi na nagarta, na cewa a yi, a siffantu da shi, a aikata shi, shine alkhairi, to manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya siffanta da wannan. Kamar yadda duk abin da aka zo da shi a cikin Alkur'ani na a bari, kar a yi, kar a aikata, aka tsoratar, aka razanar, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya fi kowa barin wannan abin. Da haka a matsayinki na ɗalibar Alkur'ani, mace musulma ta gari wadda take so ta yi rayuwar aure cikin aminci da nutsuwa, mace wadda take so ta zamanto uwar alkhairi a cikin al'umma domin samar da 'ya'ya da al'umma za ta yi alfahari da su, to ki kasance ki sanya Alkur'ani ya zamanto nasba ainaiki, Shine farin cikinki, shine rayuwarki, shine abin da zaki sanya ya zamanto miki marji'ul awwal wal akhir, makomakki na duk abin da ya shige miki duhu a rayuwa ya zamanto Alqur'ani ne. Hasken da zaki riko da shi ya zamanto Alqur'ani ne. Shiryar da zaki riko da ita ya zamanto maɓuɓɓugarta daga Alqur'ani ne. To da wannan ne zaki samu rayuwa wadda take ingantacciya a matsayin ki na mace musulma. Abokin zamanki, ma'ana mijinki, ya ji daɗin zamantakewa da ke. Ƴaƴayen da Allah madaukakin sarki ya baku amana ya zamanto kun kamanta gurin sauke haƙƙinsu. Ƴan uwa musulmi na kusa da na nesa ya zamanto sun tasirantu da alkhairinki, saboda kin jingina da babban bango wanda duk ya jingina da shi baya hasara kuma baya taɓewa. Ina rufe muku da dukkanin fatan alkhairi. Yadda muka haɗu a wannan guri lafiya, Allah madaukakin sarki ya mai da kowa gidansa lafiya. Allah kuma ya haɗa mu kamar haka a cikin aljanna maɗaukakiya. Allah kuma ya sanya mu cikin ahalin Alƙur'ani waɗanda suke za su karanta shi kuma za su yi aiki da saƙon da Alƙur'ani ya zo da shi. Wa subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayka. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
A takbir.